Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyon a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi aiki da Microsoft Office Excel tare da ni naku Jamilu Lawali Jaiz. A cikin wannan bidiyon za mu tattauna ne ko kuma za mu koyi yadda za mu yi amfani da wani feature wanda yake a cikin Excel mai suna Find and Replace. Find and Replace feature ne wanda muke amfani da shi domin ya sauƙaƙa mana ta hanyar like canza wani tsarin rubutu, ko kuma mu canza, like mu cire wani abu da muke da, like wani kalar kalma ko kuma wani kalar alphabet a cikin rubutunmu. Like ba zai yiwu a ce maybe a ce it is kind of boring a ce like kana da rubutu maybe da ya kai sheet ɗaya ko kuma dai mai tarin yawa, a ce kuma sai ka bi like kana son ka canza wata kalma ko kuma kana son ka canza wani alphabet, sai kuma ya kasance cewa sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka je ka canza su. So always shi Excel yana yin simplifying na abubuwa gare mu. So maimakon hakan za ka yi amfani da Find and Replace domin ka canza wannan zuwa ga yanda kake buƙata. So kamar yadda muke gani yanzu, misali, let's assume muna da Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday kamar yadda kuke gani. So let's assume muna so mu canza wannan Y ɗin, misali Y muke so mu canza ko kuma wata kalma kamar yadda na faɗa maku. So za mu iya zuwa, like za mu yi navigating cursor namu, pointer namu zuwa anan Find and Select kamar yadda kuke gani. So sai mu zo anan, then sai mu zo a, as you can see, under home ne, under home, okay, a under home. So anan ne za mu je sai mu navigating zuwa Find and Replace, sai mu je mu nemo shi. Gashi kamar yadda kuke gani, muna da find sannan kuma muna da replace. So find and replace a like 5 and 6 suna ta aiki ne tare. Dole ne sai idan ka yi finding sannan ne za ka iya replacing. Ok, duk abin da kake so ka yi replacing, dole sai idan ka yi finding na abin da kake so ka abin nan, sannan kuma sai kai transforming ɗin shi into wani kalar kalmar da kake buƙata. So kamar yadda kuke gani, let's assume mu ce yanzu find, misali find y. Ok, so mun yi nemo y, then za kuma mu yi replacing ɗin y zuwa menene? Like dukkan a kowace kalma nan da muka rubuta, y shine last alphabet nata. Okay, as you can see. So let's assume mu yi finding na y sannan kuma mu yi replacing ɗinta zuwa z. Okay, so sai mu kamar da kuke gani, find what? Find y, replace y to z kamar da kuke gani. Dan sai mu shiga replace all, replace all kamar da kuke gani, all done, we made several replacements kamar yadda kuke gani. So idan muka zo muka closing wannan dialog box ɗin, idan muka closing ɗin shi, za mu ga cewa y ɗinmu ta koma z, gashi kamar yadda kuke gani. Okay, so wannan ita ce hanyar da idan the whole word kake so ka yi replacing, so za ka iya zuwa ko kalma nawa ne. Sannan kuma no matter how big your data is, duk girman datan ka, idan duk yawan rubutun na wannan da ke a cikin wannan sheet ɗin, so za ka yi amfani da wannan. So idan kana buƙata dukan shi zai finding da naka duk inda y take ko kuma duk inda wannan kalmar take wadda ka zaɓa, so zai nemo ta kuma zai replacing ɗinta into wannan particular kalmar da kake son ka yi replacing ɗinta zuwa ga gare ta. Okay, so wannan shine hanyar za mu yi amfani da find and replace. So instead a ce ya kasance maybe a kowace kalma sai mun bi kowane cell mun canza, mun caccanza, mun ta canzawa, so it can take us a very long time kafin mu iya gamawa. So this is the simplest way to do it in just a seconds, okay, as you can see. So wannan ita ce hanyar za mu yi amfani da find and replace function a Excel. So sai mu haɗu a darasi na gaba.